Yau ke muku sallama. A cikin shirin za ku ji cewar Dakarun Amurka a Gabas ta Tsakiya sun ce sun kashe wani babban kwamandan ƙungiyar da ke kai hare-hare daga Siriya mai alaƙa da Alƙa'ida. Gwamnatin Mali ta ayyana dokar ta ɓaci kan ambaliyar ruwa bayan sanadin mutuwar mutum sama da 30. Rundunar sojin Najeriya ta samar da wani layin wayar tarho da jama'a za su riƙa kira kyauta, musamman yankunan da ke fama da hare-haren 'yan bindiga. Likitoci kuma sun bayyana dalilan da ke tilastawa yi wa mai juna biyu tiyata wurin haihuwa.
Wasu ciwuka dai wanda masu juna biyu sukan samu idan kamar ta yi jijjiga lokacin jininta ya hau da yawa, to ana ƙoƙarin maza-maza a raba ta da jariri ko jaririya saboda maslaha.
To madalla, za a ji ƙarin bayani a filinmu na Lafiya Zinariya, amma da farko ga labaran duniya. 'Yan sanda a yammacin Jamus na farautar wani mutum da ya kashe mutum uku ta hanyar daɓa masu wuƙa tare da raunata wasu huɗu a wani wurin biki a birnin Zolayen. Sun ce an kafa shingayen bincike kan hanyar birnin, amma kuma an faɗaɗa bincike har zuwa wasu biranen. 'Yan sanda dai ba su bayar da cikakken bayani ba kan maharin.
It's reported to have been at an event celebrating 600.
Wakilin BBC ya ce an bayar da rahoton kai harin a lokacin murnar cikar birnin shekaru 650. Magajin garin ya ce birnin na cikin alhini da kaduwa da bakin ciki. Robert F. Kennedy ya bayyana a gangamin yaƙin neman zaɓen Donald Trump bayan dakatar da yaƙin neman zaɓen sa na neman shugabancin ƙasar a matsayin ɗan takarar independent.
We just had a very nice endorsement from
Mr. Trump kenan ke bayyana goyon bayan da ya samu daga RFK Jr. Bayan gabatar da shi da Trump ya yi a Arizona, Mr. Trump ya yi alkawalin kafa hukuma ta binciken yunkurin kisa da kuma fitar da bayanai kan kisan kawunsa, shugaba John F. Kennedy. Trump ya roƙi magoya bayan Mr. Kennedy su mara masa baya, wani abin da ya kira haɗaka. Robert Kennedy Jr. dai ya ce ya dakatar da yaƙin neman zaɓensa ne saboda ya gano cewa ba zai yi nasara ba, amma kuma akwai manufofinsa da suka yi daidai da na Donald Trump. An bayar da rahoton cewa hukumar leƙen asiri ta Amurka ta tura wasu jami'an hukumar guda biyar hutun dole sakamakon binciken da ake yi kan yunkurin da aka yi na halaka Donald Trump a watan jiya. Majiyoyi sun ce ɗaya daga cikin su shine shugaban wani reshen hukumar. Hukumar leƙen asirin dai yana fuskantar bincike kan gazawarta wajen hana maharin samun isa wurin da Trump ɗin yake gangamin yaƙin neman zaɓe. Harbin dai ya samu tsohon shugaban ne ga kunne, an kashe mutum ɗaya, biyu kuma sun jikkata. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Dakarun Amurka a Gabas ta Tsakiya sun ce sun kashe wani babban kwamandan ƙungiyar da ke kai hare-hare daga Siriya mai alaƙa da Alƙa'ida. Sojojin na Amurka sun bayyana sunansa a matsayin Abu Abdulrahman Almaki, mamba a ƙungiyar Hurasul Din Shura. Ƙungiyar da ke sa ido kan rikicin Siriya ta ce harin da aka kai da jirgi mara matuƙi a lardin Idlib ya kashe ɗan ƙasar Saudiyar. Amurka da yana da sojoji kimanin 900 a Siriya daga cikin rundunar haɗaka da ke yaƙi da mayaƙan IS. Gwamnatin Mali ta ayyana dokar ta ɓaci kan ambaliyar ruwa bayan sanadin mutuwar mutum sama da 30. Gwamnatin ta yi zama na musamman domin nazarin matsalar tare da ware dala miliyan 7 domin samar da agajin abinci da sauran tallafi. A yankin Sahel dai ambaliya ta kashe sama da mutum 200 a Nijar da Chadi. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Yanzu sai rahotanni. Ministan shari'ar Venezuela wato ya ce za a buƙaci ɗan takarar jam'iyyar adawa a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata, Edmundo Gonzalez, ya gurfana a gaban hukuma domin amsa tambaya game da zargin hannunsa a wallafa sakamakon zaɓe a intanet. Lamarin da ya sa 'yan adawa ke kirarin nasara a zaɓen. Hukumar zaɓen dai ta sanar da cewa shugaba Nicolas Maduro ne ya nasara a zaɓen, amma 'yan adawa sun ce an yi magudi. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Da yake jawabi a wajen wani taron manema labarai, Tarek William Saab ya ce an buɗe sabon babin bincike akan abin da ya kira rashin biyayya ga doka da Mr. Gonzales ya aikata. Hukumar zaɓen Venezuela dai ta ayyana shugaban ƙasar Nicolas Maduro a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka yi a cikin watan Yuli, inda ta ce ya samu fiye da rabin ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen. Amma alƙaluman da 'yan adawa suka wallafa sun nuna cewa Edmundo Gonzales Ya samu gagarumar nasara, kuma 'yan adawar sun yi iƙirarin cewa sun tattara alƙaluman nasu ne kai tsaye daga rumfunan zaɓe. Tun farko dai Amurka da wasu ƙasashen kudancin Amurka 10 sun ƙi amincewa da hukuncin da kotun ƙolin Venezuela ta bayar mai tabbatar da nasarar shugaba Maduro. Sanarwar da ƙasashen suka fitar ta yi zargin cewa kotun ba ta da 'yancin yanke hukunci ba tare da katsalandan daga ɓangaren gwamnati ba.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar. To, shirin hantsi kuke saurare daga sashen Hausa na BBC. Idan muka je Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta samar da wani layin wayar tarho da jama'a za su riƙa kira kyauta ba tare da an caje su kuɗin kira ba, domin a riƙa sanar da jami'anta bayanan da ke buƙatar kulawar gaggawa a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Wannan dai yana daga cikin ƙarin matakan da rundunar ke bi wajen ganin an shawo kan matsalar hare-haren 'yan bindiga wadda ta addabi yankin. Ga dai ƙarin bayani a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Kamar yadda matsalar hare-haren 'yan bindiga ke ci gaba da addabar jama'a a yankin arewa maso yammacin Najeriya, haka ita ma rundunar sojan ƙasar ke ci gaba da bullo da dabarun tunkarar wannan ƙalubale. A sakamakon haka ne ma rundunar sintiri ta Operation Hadarin Daji da ke gudanar da ayyukan samar da tsaro a yankin ta bullo da wata sabuwar dabara wadda za ta ƙara taimakawa ta fuskar sadarwa tsakanin rundunar da jama'ar garuruwan da ke fama da wannan jidali. Wata sanarwa da ta fito daga mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na Brigade na ɗaya na sojan Najeriya da ke Gusau, Laftanar Suleiman Omale, ta ce an ƙaddamar da wani sabon layin wayar tarho mai lamba 08000022002, domin jama'a su riƙa kiran jami'an tsaro su isar da saƙo na gaggawa da ƙorafi da kuma neman taimako irin na gaggawa. Rundunar sintirin ta Operation Hadarin Daji ta yi kira ga jama'a da su yi kyakkyawan amfani da wannan layin wayar tarho ta hanyar da ta dace wajen samar da bayanai kan kari kuma sahihai waɗanda za su taka muhimmiyar rawa a fafutukar yaƙi da jidalin na 'yan bindiga. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To, al'ummar Najeriya na ci gaba da alhinin rasuwar sarkin Gobir na Gatawa, Alhaji Isa Muhammad Bawa, wanda 'yan bindiga suka kashe bayan sun yi garkuwa da shi. A ranar Alhamis ne dai aka yi wa marigayin sallar jana'iza, wato salatul ga'ib, a garin Sabon Birni na jihar Sokoto. To, kowane hali ake ciki a garin na Gatawa da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar ta Sokoton? Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Bayan gudanar da jana'izar sarkin Gobir na Gatawa ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, kuma ba tare da gawarsa ba. A yau ɗin nan Asabar ta zama ranar da yake cika kwana na uku da rasuwa. Masarautar Gobir da Gatawa, inda nan ne mahaifar marigayi sarkin Gobir Isa Muhammad Bawa, ta kasance cikin juyayi, inda galibin jama'a masarautun guda biyu ke cikin alhini da kaduwa da kasancewa a yanayi irin wannan. Honorable Nazifi Garba Gatawa ya fito daga garin da marigayi sarkin Gobir na Gatawa Alhaji Isa Muhammad Bawa yake.
Rashin mai martaba sarkin Gobir rashi ne wanda yake dole mu tashi cikin baƙin ciki, kusan ba ma rashin shi ba, kusan tun ranar da Allah an ka bayyana yana hannun waɗannan mutane da shugabanninmu da iyayenmu, ana cikin tashin hankali, ana cikin ainihi babu abin da kusan wallahi na iya gaya maka matsalar sarki ta tsayar da komi wanda ake yi kan al'amarin harkar ma kusan in ce maka gwamnati, saboda ni dai zan iya gaya maka yau kusan sati 4 babu ranar da ba a kaiwa kusan ƙarfe 3 na dare ana abu guda dan ganin ya za a yi a ga cewa an kuɓutar da shi. Ya Allah subhanahu wata'ala yasa ba za a riske shi da rai ba. A wannan lokaci babu abin da muke buƙata ga al'umma wanda ya wuce addu'a. Tsakani da Allah, kusan in ce maka yankin Sabon Birnin Gobir babu wani wuri wanda ake cewa gashi wanda ake zaune lafiya 100%.
To yanzu ko akwai wani abu da kuke buƙatar hukumomin tsaro a ce sai muka kamar gwamnatocin da wannan lamari ya shafa?
Domin Allah, gwamnatoci zan iya ce maka abubuwan da suke cewa suke kan yi, to suna yi, suna iya ƙoƙarinsu, amma dai muna da buƙata cewa don Allah a ƙara kawo mana gudunmuwa tare da kuma ba mu ɗauki daga waɗannan mutane kamar yadda duniya ta san halin da muke ciki.
Haka zalika Bashar Musa na daga cikin 'yan garin na Gatawa, ga kuma abin da ya shaida min.
Abu na wanda ya dami kowa, illa dai kawai mu ga nan na dai mun zama stranded.
Inda harkokin rashin tsaro yanzu in ka saurara za ka ji kowace rana ba ranar da ba a shiga wani ƙauye. Yanzu haka ko da an kama aiko da an kashe shi ran nan ma sun shiga wani ƙauye. Ba ranar da za a ci ba a shiga wani ƙauye. To mun kaga banda hali na rashin jin daɗi ba abin da muke.
Kamar shi yanzu rashin da aka yi na mai martaba, ku 'yan asalin yankin ya kuka ji?
Ai rashin uba ne. Wanda duk ya rasa shugaba ai ya rasa uba. Ka duba yadda ƙasar take ta Gobir ma, ai ko ina ba inda ba su nuna rashin jin daɗin su dangane da rashin a ba mu da wani abin da muka buƙata da ya wuce tsaro. Hatta noman mu da mina na da duk wasu tafiyan mu na harkar kasuwanci da mina da ya ta'allaka ga rashin tsaron nan.
Kisan basaraken na zuwa ne bayan ya shafe sama da mako 3 a hannun 'yan bindigar waɗanda suka ɗauke shi akan hanyarsa ta zuwa wani taro a birnin Sokoto. Tuni shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu suka mika ta'aziyya ga iyalai da kuma masarautar ta Gobir tare da alƙawarin kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin. Jihar Sokoto dai na daga cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da matsalar 'yan fashin daji masu kisa da kuma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Yanzu a Najeriya ƙarfe 8 ne saura 19, haka ma a jamhuriyar Nijar da Kamaru har ma da Chadi. 7 saura 19 kenan agogon Ghana. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC, wanda za ku iya sauraron mu a kodayaushe a shafinmu wato bbchausa.com. Tun a farko kun ji gwamnatin Mali ta ayyana dokar ta ɓaci kan ambaliyar ruwa bayan sanadin mutuwar mutum sama da 30. Yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya tare da Habiba Adamu.
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya wanda ni Habiba Adamu ke gabatar muku da shi daga nan sashen Hausa na BBC. A wannan makon muna tafe ne da cikakken hira da wata ƙwararriyar likitar mata wadda za ta kwance mana zare da abawa kan tiyatar haihuwa ga mata masu juna biyu. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce, tun a shekarar 1985 ne jami'an lafiya na duniya suke ɗaukar yin tiyata don fidda jarirai a cikin mahaifansu da ya kai kashi 10 zuwa kashi 15 cikin 100 a matsayin abin da bai wuce ka'ida ba. Kuma tun daga sannan ne aka samu karuwar haihuwa ta wannan hanyar a ƙasashen da ke da ci gaba da ma masu tasowa. Sai dai sanarwa ta WHO wanda ta fitar a watan Afrilun shekarar 2015 ya nuna cewa karuwar yin tiyatar da ta doshi kashi 10 cikin 100 na haihuwar da ake samu ya rage mace-macen mata masu ciki da na sabbin jarirai. Amma ya zuwa wancan lokaci babu wasu hujjoji da ke nuna cewa inda aka samu haihuwa ta hanyar tiyatar da ya haura kashi 10 ya janyo wani ci gaba. Rahoton na shekarar 2015 ya jaddada yin tiyatar haihuwa a inda ya zama dole kawai. Kuma hukumar ta baiwa ma'aikatan lafiya shawarar cewa kada su yi fiɗar domin cimma wani adadi, maimakon hakan su mayar da hankali wajen yi wa mata masu juna biyun da ke buƙatar tiyatar. Haka zalika hukumar ta bayyana cewa tiyatar haihuwa, saboda tsadar yin aikin da ke karuwa, zai iya janye kuɗaɗen da ya kamata a sanya a wasu muhimman ayyuka, musamman ma a wuraren da ke da raunin tsarin kiwon lafiya, a cewar hukumar. To a wannan gabar ne za mu je ga masana a fannin kiwon lafiya domin jin abin da za su faɗa akan batun da muke tattauna a wannan makon na tiyatar haihuwa. Amina Sale Ɗantata ta tattauna da Dr. Yamuna Aminu Kani, ƙwararriyar likitar mata asibitin koyarwa na Rashid Shekoni, kuma malama a sashen koyar da ilimin likitanci na Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutse a jihar Jigawa a arewacin Najeriya. Kuma ta wayar tarho, Dr. Yamuna ta fara yi wa Amina bayani kamar haka.
Operation ko fiɗa da ake wa mace don a cire jariri shine nake kiransa cesarean section a turance. Wato kuma shi wani yanka ne da ake yi a ƙasan marar mace wanda za a bi ta fata sannan a je kan ga mahaifa. In aka yanka jikin mahaifar za a tadda inda jariri yake sai a ciro shi. To kuma a al'ummar mu akasari da yawa akan yi kuskure cewa duk wacce aka taɓa mata operation ko ma wani iri ne sai ka ji an ce ai an mata CS.
Kuskure ne faɗar hakan. Ko an cire mace fibroid ko an cire mata wani ƙari ko wani abu, sai ka ji ana cewa an mata CS. To amma shi CS operation ne wanda ake cire jariri daga cikin mahaifiyarsa. Kuma shi sai idan yaro ya kai watannin haihuwa, wato kamar daga wata 7, 8, 9, wanda in an cire yaro ana tsammanin zai rayu. To amma idan kafin wannan lokacin ne wani dalili ya sa za a yanka mahaifa, to shi kuma shi ma sunansa daban, a turance muna ce masa hysterectomy. Wato za a yanka mahaifa domin a cire abin da aka na ɗaukan ciki haka kamar ɓari, in ya kama a cire shi kafin lokacin haihuwa ya yi ko kuma kafin lokacin da zai rayu. To kuma shi fiɗan yakan kama a yi cikin gaggawa, yakan kama kuma a yi shi bisa tsari, bisa a tsanake, a sa rana a yi shi. An fi so ya zama na cewa an yi aikin a cikin tsanaki.
Wane dalilai ne ke sawa a likitance a yi wa mace tiyata domin ciro mata ɗa?
Na'am, akwai dalilai da dama da suke sa hakan. Akwai dalilai wanda suka shafi uwa, akwai kuma dalilai wanda suka shafi jariri. Misali wanda suka shafi uwa, idan aka ga cewa tana naƙuda kuma ƙugunta ya yi matsi, ba ta da faɗin ƙugun da za ta iya yaron zai bi hanya ya fita, to muna ce masa obstructed labor, ko in an ga alamun dai naƙuda ta yi tsawo, to ana iya cirewa a ce a yi tiyata ta gaggawa a cire yaro. Akwai lokutan kuma da za ka ga mace ko ta yi jijjiga, wasu ciwuka dai wanda masu juna biyu sukan samu, idan kamar ta yi jijjiga lokacin jininta ya hau da yawa, to ana ƙoƙarin maza-maza a raba ta da jariri ko jaririya, saboda in aka cire jariri aka cire mabiya akan sami maslaha. Ko kuma tana zubar da jini da yawa a lokacin da ciki ya kai watannin haihuwa, to akan iya ce a yi maza-maza a cire wannan jariri.
To dakta, ko shin da gaske ne cewa idan aka yi wa mace tiyata a haihuwarta ta farko, sauran haihuwar ma sai an yi mata CS?
A'a, gaskiya ba daga operation guda ɗaya ba ne. Idan aka yi mata tiyata haihuwa ta farko, to ya danganta da dalilin. Idan an ga cewa ƙugu ne ba ta da faɗin ƙugu, ko kuma a'a ta yi ciwon polio, ƙafar ta ɗaya ta shanye, wanda in ƙafa ta shanye to ƙashin ƙugu ma yana zuwa da matsala, ko kuma ba ta da tsayi sosai da sosai, to in irin wannan ne muna ce masa recurrent indication, cewa abu ne wanda ba zai canja ba. To za a iya ce mata to gaskiya zai dai kina haihuwa ta hanyar operation. To amma idan ba irin wannan ba ne, wataƙila ko yaro ne bai kwanta daidai ba, ko kuma a'a numfashin yaro ne aka ga yana ƙasa ƙasa, ko wani dalili wanda ba lallai ya maimaita kansa ba, to akan iya ba ta dama a haihuwa ta biyu ta gwada. Amma wannan duka sai likitoci sun duba dalilin da yasa aka yi na farko, to kuma za su iya ba ta wannan damar. Amma in aka yi na biyu, mafi akasarin lokaci a gaskiya ba a bari kuma mace ta sake naƙuda. Wasu guraren da suka ga suna da kayan aiki na kulawa da ƙwarai-ƙwarai, kuma suna da ma'aikata a kan gaba wanda daga an samu matsala za su yi aiki, sukan ba wa mai operation biyu ma dama. Amma a gaskiya a gurarenmu da dama, saboda an ga hakan ma ana samun matsala, yawanci daga operation biyu to ba a bari kuma mace ta sake naƙuda.
To shin likita, akwai iya adadin tiyatar da za a iya yi wa mace a rayuwarta don ciro mata jariri?
Eh to a da dai an ƙayyade gaskiya ba a yin ya wuce biyu zuwa uku. To amma yanzu an samu ci gaba, saboda haka za ki ga an yi da dama ɗin, za a yi wa mace huɗu, biyar har shida, a ga kuma babu wata matsala a mararta. Sai dai kuma wasu haɗarurruka wanda idan haihuwa ta fara nisa suke faruwa, to su ma in mace ana mata operation wannan haɗarurrukan sun fi yawa. Saboda haka in ta yi kamar huɗu, biyar haka, musamman akwai yara, an ciro yaran kuma ana samun yaran, mukan ba da shawara a haƙura saboda gudun kada wata matsala ta faru.
Shin likita, kenan akwai wasu amfani tattare da yin tiyatar haihuwa?
A ƙwarai da gaske. Sau da yawa nakan ce ba don an sami ci gaba na tiyata ba, mata da yawa da an rasa su.
A wajen haihuwa saboda matsalar haihuwa. To yana da amfani matuƙa idan har ya kama aka yi ɗin, a za ka ga an samu cikin yardar Allah an ciro yaro da ransa, uwa ma kuma an ceto rayuwarta. Rashin yin kuma waɗansu za ka ga sun gamu da yoyon fitsari ko wata matsala, har wasu ma har da yoyon bayan gida. Saboda naƙuda ta yi wahala kuma ba a yi tiyata a kan lokaci ba. Wasu matan kuma rashin yin tiyata yakan salwantar da rayuwarsu, musamman kamar wanda suke zubar da jini ko wanda suka yi jijjiga. To rashin yin tiyata yakan iya musu illa matuƙa.
To dakta, shin ya zaki bayyana girman yi wa mata tiyata domin ciro jariri idan aka kwatanta da matan da ke haihuwa da kansu, wanne ya fi yawa alal misali a yankin da kike ko kuma a Najeriya?
A gaskiya wanda suke haihuwa da kansu sun fi yawa. Kusan ma akwai hasashe da aka yi kan cewa a asibiti ana sa ran cewa za a iya yin operation na haihuwa ga mata ba zai wuce kashi 15% ba. Wato kin ga kenan kashi 85 ko fiye da haka zuwa 90 ko 95 za a iya samun su haihu da kansu. Amma idan ya wuce kashi 15 to za a fara binciken cewa me ya aka yi ake yawan yin operation ga mata a wannan asibiti. Da ake turo marasa lafiya daga ƙauyuka ne da dama, saboda haka suna zuwa a halin da ya kai sai dai a yi musu aiki ɗin ko kuma wata matsala.
A shekarun da kika yi kina aikin likitanci kuma a matsayinki na ƙwararriyar likitar mata, kin taɓa samun matar da ta gwammace a yi mata tiyata maimakon ta haihu da kanta duk da cewa babu waɗancan dalilan da kika zayyana da fari da ke sa a yi wa mace tiyata?
Eh, a gaskiya muna samun haka sau da dama, musamman idan naƙuda ta yi wahala, mace takan sare. In ta ji wahala sosai za ta iya cewa ita gaskiya a cire mata, a yi mata tiyata ta huta. To in muka ga irin haka gaskiya mukan ba da baki, musamman in mun ga ba mu ga dalilin yin operation ɗin ba, yin tiyata ba. Sannan kuma mukan gaya mata shi ma kansa ba wai ba shi da nasa matsalolin ba ne. Saboda haka sai an auna an ga wanne ne ya fi mata fa'ida, shi ne za a yi mata. Amma kuma a cikin haka ɗin mukan yi taka tsantsan. Saboda shi aikin lafiya aiki ne wanda yake da haɗari irin nasa. Saboda idan ba a yin ba kuma aka samu matsala, ita mara lafiya ko 'yan uwanta za su ga kamar an ƙi a kula ta ko an ƙi a biye abin da ta faɗa. Ko da yaushe mukan yi ƙoƙari muna ba wa mara lafiya bayani akan halin da take ciki. Idan har ya kai cewa ya kai a yi mata tiyata ɗin, ko bata faɗa ba, za a ba ta shawara, za a ba mai gidanta shawara da 'yan uwanta a ce ga matsalar da take faruwa, ya kamata a yi. Amma idan haka kawai dan kanta ta ce a yi mata, za mu nuna mata matsalar yin ko kuma mu ce haɗarurrukan yin da kuma ribar cewa ta haihu da kan nata. To amma dai mara lafiya kullum shine da ƙarshen zaɓi.
Ganin hukumar lafiya ta duniya WHO ta ce ana ci gaba da samun karuwar matan da ke gwammacewa a yi musu aiki maimakon haihuwa da kansu. Wace shawara zaki ba 'yan uwa mata?
Eh to, shawarar da zan bayar gaskiya shine ni a nawa dai tunanin hakan ba dabara ba ne. Saboda shi ma tiyata yakan zo da nasa matsalolin. Kuma haihuwa dai mun sani cewa abu ne wanda yake natural na yau da gobe, haka Allah ya halicce mu kuma ya yi mace yanda za ta iya haihuwa. Amma idan an samu akasi sai a yi kuma abin da ya kamata kamar tiyata. Saboda haka ni dai a nawa tunanin idan mace za ta iya haihuwa da kanta a kullum hakan ya fi fa'ida, ya fi kuma ragin haɗari. Amma idan ma'aikatan lafiya ne suka ba da shawara a yi tiyata ɗin, to hakan kuma bin shawarar ma'aikatan lafiya shine zai fi mata akan ta dage ta ce lalle lalle kuma sai ta haihu da kanta.
To, lokaci ya yi halin nasa, kuma da haka ne muka kammala wannan batu na karuwar matan da ake yi wa fiɗa domin cire musu jarirai a duniya. Sai ku kasance da mu a mako mai zuwa cikin shirin Lafiya Zinariya, inda da yardar Allah za mu zo muku da wani sabon batun kiwon lafiya.
Kada ku manta, za ku iya sake sauraron shirin na yau da ma na baya idan kuka je shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, ko kuma za ku iya lalubo dukkan batun da kuke so a shafin matambayi baya bata na Google. A madadin Amina Sale ɗan tata, ni Habiba Adamu ke cewa a kasance cikin ƙoshin lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, gaida Habiba Adamu da filin Lafiya Zinariya. Da yake muna batun mata ne, ga wannan sanarwa.
Shin kin aike da labarinki na gasar Hikaya ta BBC Hausa ta bana? Idan baki ba, to ki hanzarta yin hakan domin a ranar 24 ga watan nan na Agusta ne za a rufe gasar. Domin samun cikakken bayani kan yadda za ki aike da labarin naki, za ki iya garzayawa shafinmu na bbchausa.com. Da fatan ba za ku bari a baku labari ba.
To yau ce dai ranar ƙarshe ta karɓar labaran na Hikayata, da fatan kuma mata za a hanzarta. To kamar yadda kuka ji tun a labaran duniya, ɗan takarar indifenda zaɓen shugaban ƙasar Amurka Robert F. Kennedy Jr. ya janye daga takarar tare da bayyana goyon bayansa ga ɗan takarar jam'iyyar Republican Donald Trump. Ya janye ne daga takarar a wajen wani gangami a Arizona, inda ya ce babu alamar zai iya nasara idan ya shiga zaɓen na watan Nuwamba. Da yake gabatar da Kennedy Jr., Mr. Trump ya alkawarin buɗe ofishi na musamman domin binciken kisan da aka yi wa kawunsa, tsohon shugaban Amurka John F. Kennedy. Ga fassarar rahoton David Willis.
Robert F. Kennedy na sane da cewa kawunsa John da kuma babansa Robert duk kashe su aka yi a lokacin rikicin siyasa a Amurka. Kuma shi ma Donald Trump ya tsallake rijiya da baya lokacin da wani ya yunkurin kashe shi. Da yake jawabi a gangamin yaƙin neman zaɓen, Robert Kennedy ya sanar da kafa wata hukuma mai zaman kanta da ya ce za ta shige gaba wajen fitar da sauran takaddun kisan John F. Kennedy a 1963. Shi ma Mr. Trump ya jinjina wa sabbin masu goyon bayan nasa, yana mai cewa tafiyarsa na ƙara samun karɓuwa tsakanin al'umma. Robert Kennedy Jr. ya shiga takarar shugabancin Amurka ne a ƙarƙashin jam'iyyar Democrat, amma daga baya ya canza, inda ya ce ya koma takara ne a matsayin wanda ba shi da jam'iyya. A yanzu dai ana ganin cewa goyon bayan da ya nuna wa Donald Trump zai ƙara zafin takara tsakanin Trump ɗin da kuma Kamala Harris. Amma wasu daga cikin zuriyar Kennedy sun yi Allah wadai da yadda ɗan uwan nasu ya bayar da goyon baya ga Trump, sun kuma bayyana matakin a matsayin yaudara.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton David Willis. To masu saurari, za ku iya leƙawa shafinmu na intanet domin karanta sabbin labaran da muka wallafa. Kuma babban labarin muna cewa yadda za a nemi taimakon sojin Najeriya idan an kawo hari. Kuma wannan labari mun samu saƙonni inda wato Mahmud Abdullahi ya ce wannan mataki na jami'an tsaron Najeriya abin yabawa ne. Allah dai ya kawo wa ƙasanmu Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali baki ɗaya. Sai dai shi kuma wato Isa El Usman ya ce to jami'an tsaron Najeriya mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Allah Ubangiji dai ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya mai ɗorewa wato a Najeriya. To da haka muka kawo ƙarshen shirin. Kada ku manta za ku iya sake sauraron shirin a shafinmu na intanet bbchausa.com. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya haɗa shirin da kuma Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa ni da ku, ni Awwal Ahmad Janyau da na gabatar ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.